Umaru Jabiru, matashi mai shekaru 24, ya ce a kullum mafarkinsa shine wata rana ya sami kansa a gasar wasannin Olympics ta masu tawaya ta bana a birnin Paris, kuma rashin hannunsa na hagu bai zame masa shamaki ba. Wakilin VOA Africa Burema Balima na ɗauke da labarin wannan matashin daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar.
Ide Umaru Jabiru ya girma yana kwaikwayar wasu 'yan wasan damben China, amma bai taɓa tunanin yin wasan na jijjiga jiki ba, kamar yawancin yaran maza masu shekarunsa. Har yanzu ya yi imani a zuciyarsa cewa wata rana zai nemi hanyarsa ta zuwa gasar Olympics na masu lalurar nakasa. Yanzu yana fatan shiga gasar wasannin nakasassu ta Paris ta shekarar 2024 na bana da za a yi daga ranar 28 ga watan Agusta zuwa 8 ga watan Satumban shekarar 2024 a Paris.
Quand j'étais petit, moi j'ai pratiqué
Lokacin da nike ƙarami, ina son buga ƙwallon ƙafa. Wasan ƙwallon ƙafa shine na fi so. Lokacin da na fara shiga gasa a waje a Turkiyya ne, mutane sun ɗauka ina can ne saboda ƙwallon ƙafa. Yanzu damben taekwondo ne ya mamaye ni.
Qui a pris tout.
Kawun mahaifiyarsa Muhammadu Sule, wanda Jabiru ke ayyana shi kakansa, ya ce ya ga yana ɗauke da wata baiwa. A lokacin da na ji an ƙara damben taekwondo a cikin wasan Olympics na nakasassu, na shawarce shi ya shiga ƙungiyar wasan. Ya saurare ni a matsayina na kawun mahaifiyarsa.
Taekwondo.
Ɗan wasan mai shekaru 24 ya riga ya kafa tarihi a matsayinsa ɗan wasan nakasassu na farko daga Nijar da ya fafata a gasar damben taekwondo na nakasassu wanda aka fara yi a birnin Tokyo a shekarar 2020. Ya danganta nasarar da ya samu da kakansa, wanda shine kocinsa na farko, yana kiran shi Papa Cho.
Les personnes qui m'ont aidé pour arriver à ce niveau.
Akwai mutane da dama da suka taimaka mini na kawo wannan gaba. Mutum na farko shine Papa Cho, wanda ya bani ƙwarin gwiwa na taekwondo, da kuma masu horar da ni su biyu.
Dans le club, c'est pour me passionner de taekwondo.
Mahaifinsa Ide Umaru ya ce Jabiru yaro ne mai da'a sosai.
Lokacin da ya samu accident yana da ɗan shekara 8 ne ko da ya samu accident kin. Za suna wajen ziyara likita, kasan makarantarsu suna taya inda suke karatu kwalkin suna taya ziyara marasa lahiya. To ta nan ne ya samu accident kin. Sha ɗan shekara 8 ya samu accident kin. To yanzu bayan ya samu accident kin lokacin shi na karatu, to ya yi zama makarantar da ake biya. Daga baya dai sai ya zo nan Kwarambe. Nan dai Kwarambe nan ya samu bakaɗin.
Kocin Jabiru Abdulrahman Isaka Ya'u ya ce ya yi fice zuwa rukunin maza na K44 masu nauyin kilo 70, wanda ya hada da 'yan wasa da aka yanke musu hannu ɗaya ko kuma suka rashi kwatankwacin wata gaba ko kuma suka rasa yatsun kafa. Wato nakasar dai tana hana su juya hannu ko kafa ta yadda ya kamata.
C'était contre le Malien où il avait gagné par KO. Il a mis
Faɗarsa ta farko yayi ne da wani ɗan wasa da ake kira Malam, inda ya doke shi. Faɗarsa ta ƙarshe yayi ne da wani ɗan ƙasar Morocco, inda ya lallasa shi a ƙarshe.
Il avait fait sa finale contre le Marocain.
Jabiru ya kasa ɓoye matuƙar farin cikinsa a lokacin da ya fahimci zai kai mafarkinsa a matsayi na ƙasa da ƙasa.
Moi, mon objectif
Burina ba shine na shiga gasar don shiga kaɗai ba, shine na shiga domin na ƙara sautin rera takin ƙasar mu ta Nijar. Ina neman goyon bayansu da yawa, kuma na gode wa Allah zan yi aiki da jikina da ruhi. A gida Nijar, iyalan Jabiru suna duba shi a kullum, suna ƙara masa ƙwarin gwiwa yayin da yake shirin yin gasa.
Abin gada ya yi cikin shi, taekwondo gada ya yi ciki, ba mu ga matsala ba. Kuma ni taekwondo gada an ka sa shi, tonton ɗina ya sa shi metir show, shi ya sa shi ciki. Kuma da ya ce min zai sa shi, ban ce mai a'a ba. Na ce mishi to ya sa shi.
Magoya bayansa za su bibiyi Jabiru a gasar wasannin da kasassu ta Paris ta shekarar 2024 a matsayinsa na matashi ɗan Nijar mai nakasa. Shigarsa harkokin wasanni da yin takara a duniya, nasarar Jabiru abin alfahari ne ga iyalansa da kuma ƙasarsa.